Wa'azi akan me? Akan me? Yana da ilimin sunna? Ya tsaya ma bid'a. Don haka musulmi ku lura da wannan. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Rabi'an, na huɗu, tahkimul aqal fil qadaya shar'iyya. Gabatar da hankali game da abubuwan da suka shafi mas'aloli na shari'ar musulunci. Wannan ya taimaka wajen bullowar bidi'o'i iri-iri. Kun ga wani shaidani mai suna Amr dan Ubaid, yana ɗaya daga cikin shugabannin Mu'tazilawa, ya kasance yana gabatar da hankalin shi akan duk wani nassi. Bari ku ji wata magana wadda gata nan daga cikin littafin Tarihu Baghdad a mujalladi na 12, shafi na 173. Amru dan Ubaid, Khatibul Baghdadi, ya ruwaito, ya ce yana ɗaya daga cikin manyan Mu'tazila. Wata ran aka faɗa mishi hadisin da aka ji sahabbai suna ambacin as-sadiqul masduq. Wani hadisin zaka iya tuna na kurkusa? Shine hadisin Ibn Mas'ud. Haka ne? Akhbarana Rasulullah, haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq. Me ya ce wannan mutum? Sai ya ce law sami'tu al-A'mash yaqulu hadha lakazzabtuhu. Da na ji A'mash yana cewa Annabi as-sadiqul masduq, da na ƙaryata shi. Walau sami'tu Zaid ibn Wahab yaqulu hadha ma ajabtuhu. Ko malami na mai suna Zaidu dan Wahab na ji yana cewa manzan Allah sadiqul masduq, ba zan amsa mishi ba, ba zan yadda ba. Walau sami'tu Abdullahi ibn Mas'ud yaqulu hadha ma qabiltuhu. Ko gurin Abdullahi dan Mas'ud ni da shi ya ce manzan Allah sadiqul masduq, ya ce ba zan karɓa ba. Walau sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yaqulu hadha la raddattuhu. Ko manzan Allah na ji ya ce wa kanshi sadiqul masduq, zan mai mashi da martani. Walau sami'tu Allah ta'ala yaqulu hadha la qultu lahu laysa ala hadha akhadhta mithaqana. Da Allah da kanshi zai ce wa Annabi as-sadiqul masduq, da zan ce wa Allah ai ba haka muka yi alkawari da kai ba. Amr kenan Ibnu Ubaidin. Kaga al-Imam ad-Daraqutni yau wajen shekaru 500 da ta wuce, afwan, wajen 900 da ta gabata, Daraqutni ya rubuta littafi akan shi. Wani zindiki ne. Na yi muku karatun shi a cikin muqaddimar Sahihi Muslim. Imam Muslim ya magana dangane da shi. Am akhbaru Amr ibn Ubaid ibn Bab al-Mu'tazili. Gashi al-Imam ad-Daraqutni. Kana buƙatar ka samu wannan littafin. In ba haka ba, kamar yadda na faɗi, ka je ka samu littafin Lisanul Mizan ko Mizanul Itidal, duk zaka gani Amr ibn Ubaid wane ne. Zindiki ne, makaryaci ne, ba mu'tazile ne. To menene hujjarsu akan haka? Shine gabatar da hankali akan nassi. To a ƙashin gaskiya, saboda Allah, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a ƙarƙashin haɗewa da kuka ce mana kun yi mu 'yan salafiya, kuka ce mu ma sauran ahlus sunna mu taho, akwai wannan ƙwarƙwata a cikinku. Akwai wani zindiki nan kusa da mu wanda yake limami ne a ɗaya daga cikin masallatanku na Juma'a, kuma mun ji a wannan haɗewar har kun ɗauki mukami kun bashi. Zindiki ne, ba mu'tazale, ba ahlus sunna ba ne. Don haka muna kira zuwa ga ƙungiyar Izala ta binciki gaskiyar wannan maganar a ƙarƙashin littafin da ya rubuta da sunan yanayin Wahidi Abdulsalami Bali Raddi. Ni da Balalau, shugaban ƙungiyar Izala, da Kabiru Gombe, waɗanda shine sakataren ƙungiyar haɗaɗɗiya, mun zauna a Yola mun yi wannan maganar. Sai na ga sun ɗauki abin ba da muhimmanci ba. Yaushe za a ce a cikin ƙungiyar Izala akwai limami yana ainihin inkarin shigar aljani cikin jikin mutum, wadda take aƙida ce mujma'un alaiha baina ahlus sunna, tun daga kan Annabi da sahabbai duk sun haɗu a kanta? Na ɗaya kenan. Na biyu, yana zagin mutane irin su Imamu Ahmad, yana zagin mutane irin su Ibnu Taimiyya. Wannan ya saba wa manhajin ahlus sunna. Da haka Izala, idan da gaske kuke, dole ne ku zaunar da wannan mutum. Ba daidai ba ne ku ci gaba da yaudaran musulmi cewar wannan ahlus sunna ne. Wannan zindiki ne, kuma tarihin shi ya nuna Ba ma guje ne ya musulunta, ku bincike shi, me ya zo yi cikin musulunci, me ya kawo shi cikin ƙungiyar Izala? Ba ma gujen ƙasar Katsina ne. Me ya kawo shi cikin Izala? Ya zo yana kawo ruɗani. Duk abin da aka ce na sunna shi kaɗai yake inkari. Duk abin da aka ce ya tabbata a hadisi sai ce shi bai yadda da wannan ba. Ƙungiyar Izala, ku binciki wannan mutumin, ku bincike shi. Amma in kuka ja baki kuka yi shiru, wallahi za mu dawo mu ne muku raddi gaba ɗaya. Ba don komi ba, don wallahi duk wanda za mu haɗu da shi za mu haɗu akan gaskiya ne, wallahi ba za mu haɗu da kowa akan ƙarya ba. Saboda haka in dai za a yi raddin maganganun da su Tijjani suka rinka faɗi a cikin Jawahirul Ma'ani, to wannan zindiki yanzu ya bayyana ta hanyar rubutawa da ya da alƙalamin shi a da da baki yake faɗi. Don haka muke mishi raddi, sai a je a gaya muku ai Albani yana faɗa da Izala, ai Albani yana faɗa da malaman Izala. Wannan zindiki ne, ba ma guje ne ya shigo cikin addinin Musulunci, ya wuto cikin ƙungiyar Izala. Saboda rashin bincike da rashin tantancewa aka ɗauke shi har ya wayi gari ya zama a kan mimbari na Izala. To a sani da cewa wannan ɗabi'un da yake bayyanawa yana ɗaya daga cikin tarihi da ke maimaita kanshi. Makircin da maguzawa, Kiristoci, Yahudawa suka yi wa ainihin musulmi. Don haka muna sauraron ƙungiyar Izala me za ta ce game da wannan. Na ɗaya dai, kamar yadda na gaya muku, na yi magana da waɗannan shugabanni nasu a wa'azin Yola da aka haɗu, kuma har sun ce hatta Malam Sa'idu Alhassan ya karɓi littafin yana nazari. To muna nan muna sauraron menene Izala za ta yi game da wannan. To sa'an nan za mu rubuta takarda ta musamman don ya zama an sake yin officializing abin. Lallai ne wannan mutum zindiki ne, ba mu'tazale ne, kuma ba ma guje ne ya shigo cikin musulunci ya da ya ce ya shiga Izala. To ya kamata duk a haɗa waɗannan ma'alumat ɗin da ni Albani nake faɗi a yanzu, kuma a shirye nake duk inda za a yi zama akan wannan matsalar a zo a zauna. Don akan wannan ne aka tafi ana ta yada labarai a shekarun baya, Sakkwato, Katsina, ina ne ko ina, sai a ce Albani yana faɗa da Izala, Albani yana faɗa da malaman Izala. A'a, wannan arne ne, wannan zindiki ne, ba ma guje ne. Don haka ya fito kullum yunkiru ma huwa ma'lumun min addini daruratan. Duk abin da ya tabbata addinin musulunci da shi yake faɗa. In ba haka ba, malaman musulunci irin su Imamu Ahmad ibn Hanbali da irin su Ibnu Taimiyya, ko da an same su da kuskure a cikin wani abu, bai kai a ce a kafirta su ko a bid'antar da su ko a ce musu bokaye ba. Bi mujarradin suna yin ruƙuya. Balalau yana yin ruƙuya, Kabiru Gombe yana yin ruƙuya, Yusuf Sambo yana yin ruƙuya, Abubakar Ikara yana yin ruƙuya. Duk waɗannan Izala ne, dukkansu suna yin ruƙuya. In dai saboda ruƙuya da Imamu Ahmad bin Hanbali da Ibnu Taimiyya suke yi za a ce musu bokaye, to ya kamata waɗannan malaman Izala ma a ce musu bokaye. Don haka ba matsala ce da kawai za a binne ta a ƙarƙashin buzu ko kuma a ƙarƙashin kafet ba. Dole ne Izala ta tashi ta aikin bincike game da wannan matsala. Amma ba kullum matsala rikici game da kuɗi, an raba, wane ya riƙe miliyan kaza, wane an bashi mukami kaza, an raba mukami, wane bai samu ba. Mu matsalar aƙida da sunna da bid'a muke so Izala ta rinka tattaunawa, ba matsalar kuɗi, matsalar mukami, matsalar waye shugaba, matsalar kaza, a'a, matsalar addini. Domin shagaltuwa da waɗannan matsaloli na kuɗi da matsalolin siyasa shi yasa ake gafala game da irin waɗannan arna zindiƙai, suna ci gaba da raba kan musulmi, suna ci gaba da tarwatsa Ahlus sunna. Wannan shi ta ce shine saƙonmu na farko wanda za mu faɗi dangane da ƙungiyar Izala, kafin abubuwan da za mu rubuta a rubuce. Kafin nan mu ga shin manyan masana da ke cikin ƙungiyar Izala irin su Dr. Alhassan Sa'idu za su rubuta raddi ko za su zaunar da wannan simai nasiha, domin ya yi musu ƙaryar cewa kwafi 5 ya buga na littafin kawai don ya rarraba musu. Ƙarya ike, zindiki arne, yana siyar da littafin. Yanzu kana son kwafi 50 za mu iya kawo maka. Amma ya yi musu ƙarya, ya ce musu wai wannan kwafi wai ƙwaya 5 ne kawai don a gani. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To jama'a, wannan dai shine dangane da ainihin Mu'tazilawa.
Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Kuma duk sun taimaka wajen haddasar da fitintinu a cikin addinin Musulunci. Suka je suka dabaibaye masu mulki, suka sa aka yi ta faɗa da ainihin malaman Ahlus Sunna. Duk wannan sharrin ya faru daga Mu'tazilawa, ya faru daga Jahamiyya da ainihin makamantansu. Amma dai ƙarshen tika tika tik, duk waɗannan shugabannin nasu kashe su akai. Kaga dai Ja'ad kashe shi akai, Jahamu shi ma kashe shi akai, dukkan su kashe su akai. Duk za mu zo mu kawo wannan daga ƙarshe. Abin da muke so mu ce shine khamisan ta'ribu kutubil falsafa, fassara littattafai na philosophy. Su wane ne falasifa? Falasifa asalinsu mutanen Girkawa ne da wasu nau'in mutane waɗanda su a aƙidarsu sun yi imani ne cewa ɗabi'a ita take kanta. Duniyan nan da ka gani wai ita ke kanta. Mu ma mutane wai evolution ne kawai, juyin juya hali ne, daga biri wannan ya juye ya zama mutum, daga mutum wannan ya juye, in ya kyakkyawan hali a rayuwar shi ta farko sai ya juye sai ya fito a cikin wata dabba da za a karrama, in yi halin banza a rayuwar farko sai ya fito cikin wata dabba da za a wulaƙanta, da sauran waɗannan aƙidoji na su Aristotle da sauran kafirai waɗanda ainihin suka kawo waɗannan aƙidoji. To waɗannan falasifa daga cikin kafircinsu a cikin aƙida shine Allah ƙarya ne, babu Allah, sannan babu annabawa. Suka ce ƙarfin rai ne da taurin rai kawai. Duk wanda ya iya taurin rai da ƙarfin hali da gwaninta zai iya zama annabi ko waliyi ko wani wanda za a ce yana da karama. Waɗannan littattafan su ne na gaya muku a zamanin Sayyidina Umar da aka gano su ɗaki guda a ainihin wato ƙasar Farisa. Sa'adu ɗan Abi Waqas ya rubuto Sayyidina Umar. Umar ya ce a waɗannan littattafai ba mu buƙatar su, idan abin da ke cikinsu alheri ne ba mu buƙatar alherin, alherin da ke Ƙur'ani ya ishe mu. Idan abin da ke cikinsu sharri ne, to don me za a kawo sharri a fasa shi ga musulmi? Sai Allah ya zaunar da musulmi lafiya a wannan lokaci. Kamar yadda muka gaya muku, daga cikin sarakunan musulunci akwai Sarki Al'amin, yana cikin sarauta ɗan uwan shi Mamun ya biya daddatse shi ya kashe shi. Da ya kashe shi ya mai juyin mulki ya naɗa kanshi. Daga baya malamai waɗanda suke da wannan aƙida ta mu'tazilanci suka yi ta matsowa kusa da shi, irin su Bishir al-Muraisi, duk zaka ga mun kawo tarihin su anjima. Suka matso suka zo suka kanannace shi, suka zuba mishi wannan aƙida. Mafi muni daga cikin aƙidar shine suka sanya mishi cewa ƙur'anin nan da ake karantawa ba magana Allah ba ne. To don haka duk malamin da ya ce ƙur'ani magana Allah ne sai a kama shi a yi ta duka. An kashe wasu, an ɗaura wasu, an kashe wasu irin su Nuh, an ɗaura wasu irin su Imamu Ahmad, wasu an buge su sun sha bugu irin su Imamu Ahmad da su Imamu Shafi'i da sauransu. Abin da muke cewa, waɗannan mutane da bid'a te bid'a sai kuma suka ce aje a fassaro littattafai na falasifa. Aka je aka kawo waɗannan littattafai aka yi ta fassara su. To da aka yi ta fassara su daga nan kuma sai aka ga to gaskiya wannan kafirci ne a ciki. Sai aka ce wai a ɗan yi ƙoƙari a rarrage ƙa'idojin da ke ciki, principles ɗin da ke ciki a rarrage su. Saboda haka sai aka ɗan koma da abin ya zama wai ilmul mandiki, ilimin mandiki, daga nan kuma ilimin kalam. Shikenan su waɗanda suka zama musulmi suka ƙware a kai sai ake kiransu wai mutafalsifa, waɗanda ke ƙoƙarin kwaikwayon waɗancan. Kaji ilimin kafirai, musulmi ya ɗauko ilimin kafirai da suka ce ba Allah ba annabawa, da wannan ilimin suka ce ba Allah ba annabawa, da wannan ilimin suka gano ba Allah ba annabawa, kai kuma ka ce wai yanzu ka yi wa ilimin kwaskwarima zai tabbatar maka da Allah da annabta annabawa. Akan haka ne Ibnu Taimiyya ya rubuta littafin Kitabu Safadiyya. Kitabu Safadiyya, ina fata an gane. Ibnu Taimiyya ya yi musu raddi akan haka. Ibnu Taimiyya ya rubuta littafai da dama akai, da Arraddu alal Mantiqiyin, Juhudul Qariha, al-Imam Suyuti duk sun rubuta. Saboda haka ya ku musulmi, ku daina karantar da ilimin philosophy da ilimin mantiki a cikin makarantunku. Ku daina koyar da ilmul kalam a cikin makarantunku. Ku rinka karantar da Alkur'ani da sunna, da su ake sanin Allah. Amma kamar yadda na ce, idan ka tafi karatun law ko ka tafi karatun engineering ko business admin ko accounting ko wani karatu na duniya, waɗannan karatuttukan su ana iya samun taimakon waɗannan ilmomi na philosophy da logics Da psychology da makamantansu su taimaka maka wajen ƙwarewa game da ilimin lauya ko ilimin accounting ko ilimin journalism ko engineering. Amma game da sanin Allah, idan ka ce ba zai yiwu a san Allah ba sai da ilimin falsafa, sai da mantiki, sai da ilmul kalam, ya aka yi Annabi ya san Allah da shi da sahabban shi? Ta wace hanya? Saboda haka littattafai irin su Yisa Guji, Almantiqul Wadih, ku watsar da su, ku daina karantar da 'yan haya Islam. Haramun ne karantar da waɗannan littattafan, ba musulunci ba ne, ku daina karantar da su. Amma in kuna karantar da ɗalibai law ko kuna karantar da su engineering, to wannan kuma ana karantar da waɗannan domin tafiyar su ɗaya. Amma shi ma muna ce maka kai taka tsantsan, dan duk ɗan bokon da ya zurfafa a cikin philosophy ko logics, wallahi zai waye gari ya ce ba Allah. 'Yan Arabiya ga sunan lecturori ne a nan ABU, ku shiga faculty na Arabiya ko Islamic Studies, ga sunan a University Dan Fodiyo, ga sunan a BUK, sun yi zurfi a philosophy. Ku je ku same su, ga sunan a ABU, ba sa sallah, professors ne, fada suke da addinin musulunci, munanan maganganu suke faɗi. Duk waɗannan maganganu ni Albani a yi held responsibility a kaina, a je a zaƙulo mutanen nan, a zo a bincike su. Albani ya ce kuɗin nan kuna karantar da Arabiya, kuɗin nan kuna da'awa, kuna karantarwa, amma ba kwa sallah, kuna musun abubuwa na addini, kuna zagin addinin musulunci. Suna nan zankama a ABU, suna nan a BUK, suna na san su, sun san ni, sun san na san su, sun san muna faɗin waɗannan abubuwan. Su ne za ku je kuna karatu a wurinsu, kafin su baka digirin shekara 4 sun lalata maka aƙida, sai ka zo kana kyaman mu. Ku kiyaye, shi yasa dole ne musulmi su kafa jami'o'i waɗanda za a karantar da kai ka iya Arabiya lafiyayya. In ba haka ba, Al'imamu Ibnu Malik ya ƙware game da harshen Larabci, Al'imamu Hariri ya ƙware game da harshen Larabci, amma ba su yi asarar imaninsu ba. Dan ka je za a baka fukataccen digiri na shekara 4, dan ka je za ka yi masters, su saka maka ƙin addinin musulunci da ƙin malaman musulunci, su mai da kai zindiki. Ga su nan fa suna nan zankame a cikin ABU, suna nan zankame a cikin BUK, Jami'ar Dan Fodiyo, University Ilorin, University Ibadan, a faculty na Arabiya, faculty na education, faculty na Islamic studies, faculty na law, duk suna nan a ciki. To dole ne musulmi su san wannan. Me yasa sun yi nisa a philosophy? Har wani yana cewa ya yi mamaki da ya ji an ba wani ɗan ajin limanci. Aka ce me yasa? Ya ce wallahi ba wanda suka yi karatu tare wanda yake da imani da Allah. Babban profesa ne shi yanzu, babban profesa ne shi yanzu a nan cikin ABU. Ya ji an ba wani classmate ɗin shi a wata jiha limanci. Ya ce yaya ya iya managing bai bayyana musu muguwa aƙida shi ta kafirci ba har suka yadda shi musulmi ne, yana mamakin wannan. Sai ce saboda ba wanda suka yi karatu da shi wanda aka bar shi da imani. Ba kwa mamaki jama'a, duk wani saurayi ahli sunna mai ƙaunar sunna in ya tafi zai digiri akan Arabiya, kashi 90% kafin ya gama sai ku ga ya dawo yana kyamaku. Ku yi nazari, me ya faru? Daga kaji a koya maka Arabiya sai ka dawo kana kin addinin musulunci? Akwai wanda yake yana nan yaro ne, ni na ce mai yaro dan kanin kanina ne. Uban shi shi ya kai Izala da sunna ƙauyensu. Uban shi shine shugaban Izala, shine shugaban ahli sunna a ƙauyensu. Amma yau yana nan ya zama zindiki a nan faculty na Arabiya a ABU, yana munanan kalmomi. Saboda me? Saboda ya je ya yi digiri can, ya tafi can ƙasar, ya je sun bashi masters. To wani irin karatu ne wannan zaka tafi kafin ka da ka rasa imaninka? Addinu ra'asul mali fastamsik bihi, haka suka ce, addini shine jalinka. Ka san ɗan kasuwa yana cin riba ko yana cinye ta kuma, amma ɗan kasuwa yana yadda ya cinye jali? To addininka shine babban jalinka. Don haka waɗannan littafai na philosophy da aka bi aka fassara su jama'a sun zama babban bala'i ga al'umman musulmi. Jama'a, ɓangare na biyu da ne muku alkawari a jiya kenan. Ɓangare na uku da ne alkawari shine mawqiful ummatil islamiyya min al mubtadi'a. Jama'a, kun dai ji bid'a, Kun ji 'yan bid'a. To menene malamai da musulmi da al'umman musulunci suka ɗauka dangane da ainihin wato waɗannan 'yan bid'a? Ina son ku gane, a matakin farko na zamani da muka ce daga zamanin Annabi zuwa shekara ta 37, bid'a bata bayyana ba. Don haka kaga ashe a wannan lokaci ba wani mataki da zaka ce an ɗaukan mata. To amma daga shekara ta 37 zuwa shekara ta 100, wadda na ce gaba ta biyu, in ba ku manta ba, bid'a khawarijanci ta bayyana, bid'a ta shi'anci, zagin sahabbai, ta bayyana, bid'a kadariyanci da musun kaddara, da bid'a irja'i, shine a nuna maka in dai kai imani da baki, to duk shegantaka ma da kai ba komai, kana nan mumini daren dan, ba abin da ya ragu na imaninka. Duk waɗannan bidiyoyin sun bayyana daga shekara ta 37 zuwa cikin shekara ta 100. Wani mataki malamai suka ɗauka? Mun fara bayyana ajiya. Daga cikin bayanan, Sayyidina Ali ya ɗauki aje a yi musu wa'azi, khawarija aje a yi musu nasiha, a zauna a yi muƙabala da su, a tattauna da su. Daga cikin matakai shine a nuna musu ƙarfi na gwamnati, a yaƙe su, a kashe waɗanda suka yi ridda daga ciki. Wannan suna daga cikin ainihin matakan da suka faru. Wannan matakin da Sayyidina Ali ya ɗauka sai zama ya buɗe ƙofa. Bayan Sayyidina Ali da sauran manyan sahabbai sun ƙare, shekara ta 100 zuwa 150, bidi'o'in su Ja'ad da Jaham suka yi ƙarfi. Ja'ad mun bayyana cewa Khalid dan Abdullahi Alƙasri, gwamnan Kufa, shi ya kashe shi. Salam ibn Ahwaz shi ya kashe Jahamu dan Safwan. Shi kuwa Wasil, a lokacin da ya kirkiro wannan bid'a, in ba ku manta ba, yana cikin makaranta Hassan al-Basri. Mun ji Hassan al-Basri sai ya kore shi. Muqatil kuma, wanda shi kuma yake kamanta Allah da ainihin halittu, Abu Hanifa, Allah ya kara mishi yarda, ya rinka bayyana wa ɗalibai haɗarin shi, yana cewa bidi'o'i biyu sun kunno mana kai ta gabas. Jahamu Mu'attil yana cewa Allah bai da siffa, Muqatil kuma yana cewa Allah yana da siffa irin ta mutane. Me wannan yake nufi? Malamai su rinka wa'azi suna tsoratarwa game da duk wanda ya kirkiro bid'a, kuma a faɗi sunan shi, a bayyana shi. Jama'a, mun fahimci wannan? To sa'an nan sarakunan musulunci a lokacin sai suka tunkari waɗannan 'yan bid'a, wasu a kore su, wasu kuma a kama su a kashe su. Misali, Umaru dan Abdulaziz, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, a lokacin da ya kama Ghailan, Ghailan yana da aƙida ta ƙadariyanci, yana musun cewa Allah bai da ilimi, Allah bai san me za a yi an jima ko gobe ba. Sai ya haɗa shi da manyan malamai, sai aka yi muƙabala da shi, sai ya ce ya shiryu, ya tuba. Shikenan sai aka ƙyale shi. Umaru dan Abdulaziz yana rasuwa, shikenan kuma sai gashi an kamo shi, an kawo shi gaban Hishamu dan Abdulmalik, an ƙulla ainihin majalisi ana tattaunawa da shi, sai gashi ya dawo kan wannan ainihin aƙida tashi daram. To me ya faru? Da aka gama muƙabala da shi, sai aka gane wannan ba zai tuba ba. Sai ainihin Hishamu dan Abdulmalik ya ce aje a kashe shi, sai aka kashe shi. Haka nan Hisham ya sake ƙulla wani majalisin da wani ɗan aƙida ƙadariya ɗin, shi ma aka gane wannan ya kafirta, yana cewa Allah bai san abin da za a yi gaba ba. An yi an ya dawo, an kulla majalisi shi da Abdulrahman Al-Auza'i. Imam Al-Auza'i shine malamin Ahlus Sunna da ya jagorancin muƙabalar. Ƙarshe shi ma aka kama wannan ƙadari aka kashe shi. Hakanan ainihin Al-Imam Al-Mahdi ya rinka kama wasu 'yan aƙidar ƙadariya daga cikin mutanen Madina, yana ainihin datse kawunansu. To hakanan dai halifofin musulunci a tsakanin wannan shekara ta 150, a shekara ta 100 zuwa 150, a wannan lokacin gaskiya saboda Allah kisan waɗannan 'yan bidi'a suka yi ta yi. Ku tuna Hallaj da yake rawa yana cewa la ilaha illallah, ma fil jubbati illallah, ma fi jaibi illallah, la ilaha illallah. Ya ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, amma ba abin da ke cikin wuyan rigar shi sai Allah. Yana nuna kanshi, mana shi Allah ne. Shi ma me ya faru? Kama shi aka ya kashe shi. Ka karanta littafin Siyar A'lamin Nubala. To duk ire-iren waɗannan zindiƙai, jama'a, ba a barin su. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To daga wannan shekara ta 150 kuma zuwa 224, to shi kenan sai al'amari ya kai wani irin mataki wanda Mu'tazilawa sai suka yi ƙarfi, kamar yadda ne ishara, suka je ainihin suka haɗa kai da gwamnatin Sarki Ma'amun, aka kama manyan malamai irin su Imamu Ahmad, aka yi ta duka, aka yi ta ɗauri. Me laifin Imamu Ahmad?
Ya ce Ƙur'ani magana Allah ne. Wannan laifi ne. Ƙur'ani magana Allah ne. Abin da ake so gwamnati ta yarda da aƙidar waɗannan malamai shine ka ce Ƙur'ani ba magana Allah ba ne, shikenan. Aka daina karantarwa, kawai wannan aƙidar kawai ake yaɗawa da faɗa da duk wanda ke yaɗa akasinta. Daga shekara ta 232 har zuwa 324, wanda jiya muka ƙarasa tattaunawa, to shi kenan sai aka samu manyan malamai irin su Imamu Ahmad. A lokacin sun fito kurkuku, waɗancan gwamnatoci sun wargaje. Abin da ake kenan, malaman Ahlus Sunna ba sa yin shiru saboda gwamnati ta yi tabannin kafirci ko zalunci, ba a yin shiru. Saboda haka ku 'yan zamani da ake baku motoci da kujera, a je Abuja a kunna maka iya condition, a dafa maka taliya da wake ka ci, wallahi tallahi ku yi a hankali, wallahi ku yi a hankali. Ya saba ma sunna. Malaman sunna suna fada da zalunci ne da bid'a da kafirci, kowaye yake yi, ba sai talaka ba. Gwamnati ce ta goyi bayan bid'a, malaman sunna tsayawa suke. Imamu Ahmad aka dakai, aka dakai, aka ce yaya, ma za ta kulu fil Qur'an? Ya ce huwa kalamullah. Aka ce bai daku ba ne, ku sake dukan shi. Suka dakai, suka dakai, suka dakai, ko gezo bai ba. Ma za ta kulu fi kitabillah? Ya ce huwa kalamullah. Aka ce a kai shi, aka je aka kulle shi, sai da ya wajen shekara 8 a kulle. Imamu Ahmad da aka dakai, aka dakai, sai ce yana da jawabi, akwai magana. Imamu Shafi'i ya ce a tsaya, me za ka ce? Sai ce ranka ya daɗe, da Attaura da Injila da Ƙur'ani, sai ya ɗaga yatsun shi, sai dungu, ya ce waɗannan biyar ɗin duk halitta ne, ba magana Allah. Ya ka ce shi kenan, ya sha, ya ɗan yi wa yau, ya tafi gida ya huta. Imamu Ahmad ya fito, Imamu Ahmad bin Hanbali ya fito. Wancan sarki ya mutu, wani shaidani ya sake hawa ya mutu, shikenan yanzu wannan ya hau mutumin kirki. Aka fito da Imamu Ahmad. Shi wannan sarkin ya san wannan zalunci ne, amma lokacin baya da ya iya, shi hakimi ne ko dagaci, ya zai yi? Shikenan yanzu ya fito da Imamu Ahmad ya bashi haƙuri. Sai ga Imamu Shafi'i ya taho gidan Imamu Ahmad gaisuwa. Malam an fito. A halin Imamu Shafi'i shine malamin Imamu Ahmad, ya karantar da shi. Imamu Ahmad ya ce wa Shafi'i, ku ce mishi ya bar ƙofar gidana. Sai Shafi'i ya ce ba zai bari ba. Sai danno kai ya shigo. Ya shigo ya samu Imamu Ahmad a ɗaki. Imamu Ahmad ya ce ka bani kunya, kamar kai Muhammad ibn Idris, ku da ake sauraron in kun kafe mutane su tsaya wa gaskiya, kuma kai ka tsaya kana dabara. Ya ce a'a Ahmad, ka saurara, dubi jikina talau talau, ba zan iya ɗaukan bulalar da kake ɗauka ba, ba zan iya ba, ka bani uzuri. Ya ce gafara ne. Ya ce ka bani kunya. Ya ce wallahi ba zai iya ɗauka. Imamu Ahmad ya fito, gidan shi ba abinci. Sai wannan khalifa wanda fa yanzu shi khalifan bai da wancan aƙidar, aka aiko da Imamu Ahmad kuɗi, an yi sallama. Matar shi hankalinta ya tashi, ta ji an ce ai dogarai ne suka zo, ta ɗauka za a sake kama. Sai ta je ta tsaya a zaure na cikin gida, sai ta ji ana jayayya da shi, an kawo kuɗi, gashi nan His Excellency ya ce to a karmakallahu waɗannan dai sai a ɗan murmure a samu wasu dakwalan kaji. Imamu Ahmad sai ce hadhihi ashaddu min tilka. Ya ce wannan kyautar ta fi wancan ɗaurin bala'i. Aka ce kama ya ce ni in karɓi kuɗinku? Ai gwamman koma a ɗaure. Wannan sarkin baya faɗa da kai. Ce ƙwarai, me zan yi da kuɗinku? Yana shigowa sai matar shi ta rumbace shi, ka bar mu cikin yunwa shekara 8, yanzu hutu ya zo kuma kai wannan irin malami ne wannan, ina kara. Ya ce ke gafara nan ki ba mu guri. Duniya shi yasa ake ce mishi huwa imamun fi sunna, huwa imamun fil faqari. Shi har a talauci ma shi imami ne. Ka taba jin imamun fil faqari? To Imamu Ahmad, ka je karanta Siyar A'lamin Nubala, ba abin da ya shafe shi. Saboda haka jama'a ku ji wannan da kyau. A ƙarƙashin wannan Imamu Ahmad ya fito yanzu, da ba sai ya shiru ba, ina ba abin da ya tsorata shi, duka ko ɗauri bai tsorata, sai ya ci gaba da faɗa da su Ibnu Kullab a lokacin sun bayyana. Ya ci gaba da tsoratar da ɗalibai, yana gargaɗin mutane game da cewa wannan Ibnu Kullab ɗan bid'a ne, kar ku bi shi. Haka al-Imam al-Hakim ya ruwaito daga Ibnu Khuzaima.
Cewa ainihin Imamu Ahmad ya kasance yana tsananta maganganu, yana kausasa harshe akan Abdullahi dan Sa'idu dan Kullab. Ɗaliban ilimi, ku zo ku karanta littattafan nan da nake faɗi fa. Ku je ku samu Lisanul Mizan, ku samu Mizanul Itidal, ku karanta. Ibnu Taimiyya ya ce Ahmad ibn Hanbali ya kasance yana yawan wa'azi game da Abdullahi dan Kullab cewa kar a sake a shi. Shi kuwa ainihin Muhammad ɗan Kiram as-Sajistani ko ƙarshe kulle shi aka yi. Da ya fito kuma sai aka kore shi ainihin daga wannan ƙasa. Ƙarshen waɗannan 'yan bidi'a kenan jama'a, kun ji yadda al'amarinsu ya faru. Waɗannan bayanan da nake wata sabuwar muƙaddima ce kuma dangane da wasu abubuwa da za mu zo mu ta karantawa a cikin Sharhu Sunna. Za ku ji Imam al-Baghawi yana maganganun waɗannan 'yan bidi'an. To da karatuna na yau da na jiya sai zama muku kyakkyawar muƙaddima. Duk sanda na ce Rawafid, 'yan Shi'a, kun san suwaye. Duk sanda na ce Jahamawa, kun san suwaye. Duk sanda na ce Kadariya, kun san suwaye. Duk wannan littafin zai magana a kansu na Sharhu Sunna a cikin Kitabul Iman. Sai kuma tattaunawa ta ƙarshe ko kuma ta kusa da ƙarshe shine wane salo ne malaman ahli sunna suka ɗauka dangane da rubutun mazhabi na salafiyya? Tunda dai mun tabbatar da cewa shi manhajin da Annabi yake a kai shine kaɗai daidai. Duk wani abu da ya saba wanda Annabi yake a kai ba daidai ba ne, bata ne, babu wani dungu. Duk abin da Annabi yake a kai gaba ɗaya shine daidai. To duk abin da ya saba wannan Annabi bata ne, ba daidai ba ne. Wannan kawai ita ce magana da take daidai. To wane salo malamai suka ɗauka dangane da tabbatar da manhaji na salafiyya? To manhaji na salafiya a wannan zamani sai ya samu kanshi a tsakanin abubuwa biyu. Manhaji na raddi, waɗannan 'yan bidi'an ba a yi shiru an ƙyale su ba, sai aka rinka musu raddi. Don haka kun ga nan gabana jama'a, wasu manya-manyan littattafai ne wadda manyan masana suka rinka rubutawa suna raddi zuwa ga ainihin waɗannan. Kun tuna a ɗazu ina ce muku Kitabu Sunna na Imamu Ahmad da kuma ɗan shi ainihin Abdullahi da kuma Arraddu alal Jahamiyya, kun gansu gasu. Kitabu Sunna warraddu alal Jahamiyya, Abdullahi ya rubuta wannan littafin, ɗan gidan Imamu Ahmad ibn Hanbali. Mahaifin shi ma ya rubuta kamar shi mai suna Kitabu Sunna. Ina ƙoƙarin takaito mana abubuwan ne, shi yasa na ɗauko su haka. Al-Imam al-Bukhari ya rubuta wannan Khalqu Af'alil Ibad warraddu alal Jahamiyya wa Ashabit Ta'til. Bukhari ya rubuta wannan cewa ayyukan da bayi ke yi, Allah ne ya halicci ayyukan, kamar yadda Allah shi ya halicci bayin. Don haka Allah shi ya halicce mu, shi ya halicci ayyukanmu. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Ibn al-Qayyim ya rubuta littafi Ijtima'ul Jiyush al-Islamiyya ala Ghazw al-Mu'attalati wal Jahmiyya. Taron dangin musulunci, duk ƙungiyoyin musulunci sun haɗu akan yaƙar Jahamawa da waɗanda suke musun siffofin Allah Maɗaukakin Sarki. Duka waɗannan littattafan jama'a, kaga ga Al'imamu Darimi ya rubuta Arraddu alal Jahamiyya, ga kuma littafin shi da ya rubuta Arraddu ala Bishir al-Muraisi. Duk waɗannan littattafan jama'a, salo ne da malamai suka ɗauka dangane da me? Dangane da tadwinin manhaji as-salafi. Shine manhajin yana raddi ga 'yan bid'a. Don haka ba ma shuru musu Albani, in dai bid'a ta bayyana to za mu yi raddinta, amma ba ta bayyana ba sai a bi a haka, sai a yi ta karantar da mutane yadda ko ta yunkura ba za ta samu fage ba. Amma in ta bayyana fa za mu yi raddinta. Wannan tafarkinmu ne. Ka daina jiye mana tsoro, za a kashe mu, za a ɗaure mu, za a daina yi da mu, za a rusa mana makaranta. Ka daina jiye mana tsoro, don mu kanmu ba ma jiye wa kanmu tsoro, ba ma jiye wa kanmu tausayi, domin mu muna rayuwa ne don mu raya ita aƙidar tamu. A ƙarƙashin haka, duk wani fargaba da kake ka aje shi gefe guda. Duk bid'ar da ta bayyana za mu yi raddinta insha Allah ta'ala, ba za mu sassauta mata ba. Ka gani al-Imamu Shajazi gashi nan ya rasu hijira na da 444. Gashi ya ce ar-raddu alaman ankara al-harf was saut, waɗanda ke cewa wai Allah baya magana da harafi, Allah baya magana da sauti. To Annabi da ya je Isra'i da Mi'raji da yayi magana da Allah? Annabi Musa da ya magana da Allah, Qur'ani ya gaya mana da yayi? Ba mu ga harufan ba? Annabi Musa bai ji magana Allah ba? To amma duk sai suka yi musun wannan.
To kuma sai a ce a yi shiru? A saboda sun ɗauki makami? Kuwa ya hana ku ɗaukan makami? Makami in response to makami, ilimi in response to ilimi. Amma a saboda 'yan bid'a za su firgita ku da makami, za su firgita ku da gidan kurkuku, za su firgita ku, za su ɓata sunanku, shikenan wai sai ku shiru? Dan me? Dole ne ku tashi, yana daga cikin manhajin Ahlus sunna. Saboda haka ni Albani da ni da makamantana, karka ce ai ba haka wane yake ba, a'a, ni ina gaya maka ni Ahlus sunna ne, ni salafi ne, kuma manhajinmu ya gaji raddi ga 'yan bid'a. Yana ɗaya daga cikin rukunan rubuce-rubucenmu da da'awarmu, raddi ga 'yan bid'a yana daga ciki. Ɗaya kenan. Manhajinmu na biyu shine me? Karantar da sunna. To a tsarinmu ba ma yadda wancan na farko ya shagaltar da mu daga na biyu. Shi yasa in muka yi raddin bid'a sai kuma mu karantar da sunna. To sai waɗanda ba su san manhajinmu ba sai za su ce, ah, da Albani kullum yana magana 'yan shi'a, yanzu ya daina. A'a, ai komai ana yin shi ne da gwargwadon lokaci da yanayi da buƙata, ba ane ne har abada ba. Mafi girman abin da muke yi shine karantar da sunna. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya rayu a zamanin da 'yan bid'a ba su kunno kai ba, me ya ba da muhimmanci? Karantarwa da sunna. Amma sahabbai da tabi'ai da suka rayu zamanin da 'yan bid'a sun kunno kai fa, sai suka ba da muhimmancin raddi ga 'yan bid'a, amma ba sa shagaltuwa. Ku kiyaye, da kuma karantar da sunna. Domin karantar da sunna tana daga cikin hanyoyin da a fakaice suke kashe bid'a kuma su hana bid'a bayyana. Kuna jin abubuwan da ake a wasu garuruka irin Kano na bid'a, da wasu abubuwa da ake na shirka irin Sokoto da sauransu, kaga ba a yi a Zaria. Ka san dalili? Abin ya samo asali ne daga Sarkin Zazzau Jatau, saboda malami ne, karantarwa ike, yana karantar da tauhidi da aƙida, yana karantar da Sahih Bukhari, yana tafsiri, yana karantar da risala. Wannan shi ya gadar da aka ce Zaria birnin ilimi. To in Zaria suka bar wannan ilimin, su ma za su koma cikin wancan. To sauran garuruka da aka samu sakaci ko sassauci game da ilmantarwa da karantar da aƙida, shine bidi'o'i suka yi ƙarfi. Saboda haka babu dalilin da za a ce ba za a yi raddi game da bid'a ba, babu dalilin da za a ce kuma ba za a karantar da sunna ba. Saboda haka ku kiyaye, mu karantar da sunna, mu yi raddinta, muna waje, muna kurkuku, mu karantar da sunna, mu yi raddin bid'a ko ina. Me Ibnu Taymiyya ya ce? Ma yasna'u bi a ada'i. Ibnu Taymiyya ya ce makiyana ya za su yi da ni? An ɗauke shi an kai shi kurkuku, sai zauna yana karantarwa. Sai aka ce a ƙwace littafan, sai ce aikin banza. Ya ce ni duk karatuna na haddace abuna da ka. Sai ya zauna a kwakwalwar shi, sai ya suranta littafi, sai ya ce zo nan kai zauna, sai zaunar da kai, sai haddatar da kai littafin da ya rubuta a cikin kwakwalwar shi, a cikin da software ya rubuta. Ya yi downloading abin shi da kanshi, sai ya karantar da kai shikenan saura kwana 7 za ka fita, in ka fita ka je ka kwafe, sai ka karantar da mutane, ka ce ni na rubuta wannan littafin. Haka suka yi. So ku kiyaye, dole ne. Kuma mutane sun kasa gane duk sharrin da yake faruwa a duniya ko yana da alaƙa da rashin karantar da sunna da kuma yaɗuwar bid'a. Idan mutane suka san sunna, tattalinsu zai yi yauƙi, arzikinsu zai yaɗu, za su yi lafiya a jikinsu, za su zama suna da courage, za su zama suna da confidence, za su zama suna da tabbas game da addininsu, ba abin da zai razana su. Amma duk mutumin da ya zama sususu game da addini, game da aƙida, ba shi ba da muhimmanci game da raddin sunna, wallahi al'azimi za ka same shi matsoraci ne. Za ka same shi kullum yana cikin damuwa, za ka same shi kullum yana cikin tufka da warwara. Saboda haka a wannan matakin malamai na sunna kuma sai suka ba da muhimmanci dangane da me? Rubuce-rubuce na sunna. Dubi al'imamu Daraqutni, Kitabu Sifat. A cikin wannan littafi Daraqutni yana tabbatar da siffofin Allah. Imamu Daraqutni ya sake rubuta Kitabun Ru'ya, ma'ana dangane da ganin Allah. To haka nan malamai sai suka ci gaba da rubuce-rubuce. Kitabu Sunna, al'imamu al-Lalaka'i. Malamai suka ci gaba da rubuce-rubuce. Ku dubi gashi, Sharhu Aqidati Salaf Ashabil Hadith, al-Imam Sabuni. Gashi yau kusan shekaru nawa, wajen shekaru 500, 1000 da suka gabata wannan malamin ya rubuta wannan littafin, Sharhu Aqidati Salaf Ashabil Hadith, sharhin aqidar salaf, wato malaman hadisi. Dubi Ibnu Abi Asim, Kitabu Sunna, gashi shekara ta 287, kusan yau da rasuwar shi wajen shekara 1200. Dubi Allalika, Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a min alkitabi was sunna wa ijma'i sahaba wat tabi'ina min ba'dihim. Gashi wannan littafin mujalladi 6 ne, mai shi ya rasu hijira na da 418. Dubi Al-Ibanatul Kubra an Shari'ati Firqatin Najiya wa Mujanabatil Firaq Al-Mazmuma. Wane ne rubuta wannan? Al-Imamu Abu Abdullah, Abdullahi ko Ubaidullahi dan Muhammad Ibnu Batta, Ibnu Batta Al-Ukbari. Yana da Al-Ibanatul Kubra da Al-Ibanatul Sughra. Waɗannan fa jama'a kaɗan ne aƙalla a makarantar nan irin waɗannan littafan ba mu ɗauko maka ba. Wallahi za mu ɗauko maka guda 500 a nan makarantar waɗanda malaman salaf suka rubuta. Kuma wallahi ba fariya muke maka ban, mun karance su kaf. To jama'a, duk mu karanta wannan kuma mu dawo mu biyan iska yan bid'a. Haba jama'a, ko mujalla ce ka karanta guda 50, ya kamata tunanin ka ya zama daban da waɗanda ba su karanta ba. Duk waɗannan littafan da muke faɗi, na rantse da Allah ni dai na karance su kaf. To kuma duk sai mu karanta wannan jama'a, sai mu dawo ana bid'a kirikiri, wai sai a ce wai a zo a haɗa kai wai saboda 2015. Wa ya gaya muku za a kai 2015 kuna nan a Najeriya? Gashi Azzanjani, Almanzumatu Ra'iyya As-Sunniya, duk waɗannan gashi Sharhu Sunna al-Imam Barbahari, I'tiqadu Ahli Sunna Isma'il, gashi duk waɗannan littattafan jama'a malamai sun rubuta su ne don me? Don a bayyana aƙida ta salaf. To ƙa'idar ita ce a yi raddin 'yan bidi'a, amma kada a shagaltu. Dan da kun fara raddin 'yan bidi'a ko sai su nemi bari su ma su zo su fara muku raddi dan su shagaltar da ku. A'a, in kuka zungure su kuka tankaɗe su, sai ku ci gaba da karantar da sunna. In kuka ja baki kuka yi shiru, suka ji kuna ta ruwan sunna, sai ka ji sun yi shiru. Haka ake yi. Ku ɗauki Malam Bakar Gumi ya zama muku babban abun koyi. Sai da ya gajiyar da su dukansu suka galabaita, suka ja baki suka shiru. Saboda me? So suke in aka yi raddin bidi'a ƙwaya ɗaya sai su fito sai su rubuta, kuma sai ku rubuta. To in suka rubuta kuka rubuta, kun gama raddi, sai ku ja baki ku shiru. Sai ku ji sai su dawo su nan, sai su dawo su nan. Dubi wancan shaidani da uban shi ya gadan mishi da motsuwa na Kano. Ya yi fada da 'yan izala, ya yi fada da 'yan gidansu, 'yan cikin gidan, a cikin gidan ma an yi bala'i da shi a cikin gidan. Ya koma ya yi da 'yan Tijjaniya, ya yi da 'yan Shi'a, ya dawo kuma yanzu ya sake juya da 'yan Salafiya, wanda kuma da har yana cewa 'yan Salafiya su rabu da shi, zai yi da waɗancan. Uban shi ya gadan mai da motsuwa. Ko kun fahimta jama'a? To a lokacin da ya rubuta littafi yana raddin Malam Ja'afar, ɗaliban Malam Ja'afar suka rubuta littafi suka yi raddi, sai na ce musu shikenan ya isa, don Allah kar su sake cewa komai, su rabu da shi su ci gaba da karantar da sunna. Amma daga cikin su matasa ne. Ya yi raddi, sai suka ce su ma za su yi raddin raddi. Shikenan shi kuma sai ya samu dama, shikenan wai a sa Musa, wai ga sanda Annabi Musa za ta haɗiye dittasu, kuma wai za su sake kula shi. Su ba su da abin da za su karantar, amma kuka karanta kuka ce kaza ba kyau, sai su ce wannan abin da kyau. Wai shikenan sai a shagaltar da ku. Don haka Ahlus Sunna ku ji manhajinmu mu Ahlus Sunna shine in an yi bid'a mu yi raddinta, in ba a yi bid'a ba mu ta karantar da sunna. Don haka jijiyar wuyanmu na tashi ne ga 'yan bid'a in sun bayyana bid'a, amma ba su bayyana bid'a ba shikenan. Don haka yanzu lokacin da muke bayanin Shi'a da abubuwa, me kuke tsammani da mun ja baki mun yi shiru? Yau aka ce irin halin da Najeriya ta Arewa, Zaria, Sokoto, Katsina, Kano suka samu kansu game da waɗannan arna 'yan Shi'a, me kake tunani da ba a hazzarar ba? To yanzu kuma lokacin menene? Sai a ci gaba da karantarwa.
Albarkar karantarwar mu ta sa yau gashi har 'yan ɗariƙa da sarakunan gargajiya kyamar 'yan Shi'a suke. Me kuke tunani da mun yi shiru? Saboda haka duk wata bid'a da ta shigo za mu kwankwatse ta da gwargwadon yadda ta shigo. Me yasa na ce da gwargwado? Saboda zaƙewa wajen faɗa da bid'an. Kaji shi ma yana daga cikin dalilan ƙirƙiro wata bid'ar. Zaƙewa wajen bata lokaci da bata muhimmanci a manta da karantarwa yana taimakawa ku bar ahli sunna ba su san aƙidarsu ba. Na haka da wannan munasabar nake cewa 'yan uwanmu mutanen ƙungiyar Izala, a rage wa'azin ƙasa, a ƙara karantar da aƙida. Karantarwa ba ta hanyar wa'azi ba kawai, a'a, malaman ahli sunna ku je waɗannan littattafai ku ɗibe su ku zuba su. Waɗannan littattafan jama'a gaba ɗaya yadda ka gansu haka a gabana yanzu kuma duk an tara su an zuba su akan CD. CD ƙwaya ɗaya ka zo makarantar nan za ka samu. Suna nan a intanet duk an zuba don a sauƙaƙe. Don haka ku je ku koyi littattafan nan, ku je ku karantar. Amma in kuka bar 'yan Izala ba ku karantar da su aƙida ba, to sai mu kasa gane kuma menene kuke nufi. Kun ce raddin bid'a, su Albani sun cika zafi, to karantar da sunna kuma fa. Ma'ana yanzu nan in an ka bi ɓarawo da gudu da muciya ka fasa mai kai, sai a ce ka cika zafin hali. To kuma laifi ne ka sa gidanka bogula? Laifi ne shi ma zafin hali ne? Saboda haka a tashi a karantar da mutanen Izala. Izala na daga cikin ƙungiya da ta albarka, musulmi suka taho suka shiga. Amma matsalar shine waɗannan littattafan sai ba a karantar ba. Shi yasa kullum sai a ce su Albani sun kawo sabon abu, har sai ake ganin bambancinmu da sauran 'yan Izala. Amma ku je ku gani, ran nan malamin nan da ya zo daga Kwatano me yake faɗi? Su fa ba cikin ƙungiyar Izala suke ba, su ba san wata ƙungiya ba, su da'awa suke salafiya. Saboda haka kuna ga mun je wa'azi ne da shi na mako, me yake yi? Wa'azi ya miƙe na salafiya kawai, ce su haka suke. Ba abin da ya shafe su. Wannan da'awar yau ita ce kaɗai ake yi da cikin ƙungiya ne da ba cikin ƙungiya ba. To amma mu a nan ƙasashenmu me yasa sai malami ya miƙe kawai ya ce su wane sun ci kuɗi, yau an sauke wane, gobe za a tafi ba za a ba wannan ba shine da'awar Izala ba. Da'awar Izala ba kuɗi ba ne. Ya za ku yadda 'yan siyasa su miƙo muku kuɗi su haɗa ku faɗa? Abin da muke cewa ku tattara mukaman gaba ɗaya ku danƙa su ga masu son mukaman, ku ku duƙufa da karantarwa, ku ga me mukamin in zai rage yana da mukami. Mai karantar da jama'a shine shugaban jama'a. Ba su fahimci haka ba ne. A naɗa wane shine shugaban ƙungiya, wane shine shugaban malamai. Kai a baka mukami ka ce baka so, amma ka tasa mutane da karantar da su ka gani. Shugaban ƙungiya in yi magana waye zai saurare shi? Sai mai karatu ya yi magana. To amma sai aka gaza fahimta haka. Saboda haka kullum in an hau mimbari, jama'a kamar yadda na gaya muku, lacca ce na rubuta tana nan akan kwamfuta ta, shafi 50 na rubuta ta. Zan gabatar da wa'azi akan manhajin ahli sunna game da aƙida a Yola. Amma sai aka bar waɗannan suka yi ta cara akan tarbiyyar yara, yara na shan sholisho, yara na shan sholisho, me yasa ba ku hana su ba? Ku je ku yi 'yan iska duka mana. 'Yan Shi'a da 'yan bid'a suna yaɗa munanan aƙidoji. In aka hau babban mimbari nan ya kamata a yi magana, a yi sending signal. Wannan zai sa ko ina a san aƙidan mu. Don haka duk abin da ya taso in aka yarba mana mugu aƙida, kowa zai ce a'a ga aƙidarsu. Amma me ya faru? Na gaya muku zan zo inda zan kawo muku photostat da abubuwa na 1980. Aka zo aka ce ƙungiyar Izala 'yan tatsine ne. Aka sake zuwa yanzu aka sake cewa ƙungiyar Izala ita ce Boko Haram. Sai da suka zo suka yi raddi a jaridu da wa'azi da aka yi a Abuja. To me kawo haka? Idan da a ce an zage ana yada aƙidar salaf, zai bayyana wani ya iya yarba wa ƙungiyar Izala cewa su ne Maitatsine ko Boko Haram. Na haka Ahlus Sunna manhajin da muke akai shine raddi ga 'yan bid'a da kuma yada sunna, karantar da sunna. In aka ce karantar da sunna a nan, sunna ta fi ƙarfin jilsatul istiraha ko ajinu. Sunna aƙida, mutane su san waye Allah, yaya ayoyin da suke siffanta Allah ake fassara su. Da wannan ne na sanya karatun Hamawiyya. Zuwa shekaran jiya mun yi kaset 90.
Za mu sauke littafin in Allah so mako mai zuwa ya zama kaset 91 zuwa da biyu. Ba don komi ba saboda me? Dole a karantar da Ahlus sunna aƙida, sannan dole a yi raddin bid'a. To amma rashin sanin muhimmancin waɗannan abubuwan su ne muke gaya muku. Da muka kai musu tashar sunna su sa, sai suka yi ta kwana-kwana. Da muka ce su bari, kaset ɗin ne da suka ɗauka suka sa su isu suka gani. Sai suka ce wannan kaset ɗin ashe suka ƙi sawa shine ɓul sai ko ga suna sawa. Me yana su da su sa? Kawai an je an ɓata mana suna ba su sani ba. An ce maka wane kaza ne, ga kaset ɗin shi, ba sai ka sa ba. A sai da ka gama faɗa da shi tukuna sannan sai kuma ka ɗan natsa kasa. A'a kai wannan ai wannan ma zai. To shi yasa ni ma kuma sai aikin jarida ya bugo min, sai nace kar su sake sawa sai sun zo mun yi yarjejeniya da su. Ni ne na hana su gaskiya. Su sake sawa, in suna so yanzu su zo sai na kafa musu sharadi. Haka ake yi. Haka Bature ya muku da ya kawo boko kuka ki. Haka ne? Ya ta ba da kifin gwangwani da sabulun sallah ya kuka karɓa, daga baya fa sai kori 'ya'yanku ya ce sai kun kawo kuɗi. Haka ne. Capitalism ne. Saboda haka jama'ar musulmi, wannan shine gaba na huɗu na bayanai na. In na zo karatu na gaba zan karasa gaba ta biyar insha Allahu ta'ala, wanda wannan karatu na gaban saboda in karkare shi shine gobe iwar haka. Don haka gobe tsakanin magariba da isha jama'a, in Allah so zan zo in karkare waɗannan karatuttukan. Idan na karkare waɗannan karatuttukan, kamar yadda na ce, sai ku samu wannan photostat sai ku je kuma ku karanta, ka je kai nazari ka adana. Kana nan sai ka ga Allah ya mai da kai, kai ne za ka karantar da sunna a unguwarku. To don ka san ya za a bullo wa abu. Sannan ku ji maganganun nan. Ane wa 'yan bidi'a raddi amma ba a shagaltuwa. Kuma kas ku sake su shagaltar da ku. In kuka zo kuka yi wa'azi sai su ce su ma bari su yi. Madalla. In suka yi to kar ku sake kula su. Suna cikin haka sai ku ji an sake cinno wata matsala. Sai su rasa da wanne za su ji. Da haka Malam Abubakar Gumi bi duk suka gaji. Muƙamuƙinsu suka gaji gaba ɗaya, sai suka shikenan sai suka yi saranda. Da Abubakar Gumi ne kaɗai daga Kaduna. Yanzu kowanne gari akwai Abubakar Gumi. Sai abin ya zama musu fitina. Na malam, bismillah. Na. Na'am. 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 Haka. A ai wannan durƙuso ba durƙuso ne na ainihin wato gaisuwar ba. Ma'ana lokacin da wane yake zaune kai kuma kana tsaye, ai ba zai yi ka miƙa mai hannu ba haka, ai hannun ba zai yi ba. Amma a durƙusan na gaisuwa ake magana, kai ka san irin wanda ake nufi. Ko kun fahimta? Durƙusan na gaisuwa shi ake nufi. Amma yana zaune, assalamu alaikum, kaga saboda yana zaune kai kana tsaye dole sai ka miƙa mai, sai ka yi ƙasa. Wannan ƙasan naka miƙa mishi hannu ne, amma a ce na durƙuso ne wanda inda ba kai haka ba zai ƙwace yashi. Eh, mu duk an yi haka ne a gabanmu ana izala. Mu lokacin ba mu da mata, don haka mu ba a ƙwace mana mata ba. Amma muna gida an kore mu a gidaje, an kore mu a rumfar kasuwa, an ƙwace mana, an yi mana, an yi mana, an yi mana. Duk mun san waɗannan abubuwan. Saboda haka kamar yadda nake cewa, wannan bid'a in kai baka shafe ta ba shine baka santa ba. Shi yasa mu kan bid'a ba ta da mutunci. Sunna mu ita ce take da mutunci, kamar yadda Umar yake cewa la ya'lamul islam man la ya'rifu jahiliya, la ya'rifu islam man la ya'rifu jahiliya. Wanda bai san jahiliya ba bai san darajar musulunci ba.